تحققت أن الشيخ زل وخاتم لأحمد زل المصطفى وسلالتي. تحققت أن الشيخ زل وخاتم لأحمد زل المصطفى وسلالته، به ختم الأفراد من كان غالبا على أمره في حكمه ومشيئته، فصار بذا عبد الإله وسيدا وهامل سر الختم من قبل نشأتي، وكنها وغيبا لا يقدر كدو. تستر في أوصافه وخلافته، فمن قاده التصديق فلينه نحوه، ومن فاته فلينه نحو شقاوته. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أول الله، آخر الله، ظاهر الله، باطن الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala shine farko, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shine ƙarshe. Allah tabaraka wa ta'ala shine bayyane, Allah tabaraka wa ta'ala shine ɓoye. Babu abin da ya kama da Allah. Shine ya halicci kowa, Allah shine ya halicci komai. Shi yasa ake so bawa ya mai da lamari ga Allah, kar ya zama ya dogara da wani abun ba Allah ba. Duk abin da ka dogara da shi, wannan abin zai rushe, ko kuma mutum ne zai mutu, in dukiya ce za ta ƙare, in mulki ne shi ma zai wuce. To amma Allah tabaraka wa ta'ala hayyul la yamut. Allah rayayye ne, wanzajje ne, ba fararre ba ne, baya ƙarewa, baya mutuwa. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Wannan hanyoyin nan da bawa zai samu na dogaro da Allah yana da kyau ya kula da su. Farko idan mutum ya taso, abin da ake so ya sa a gaba shine ya san mahaliccin shi. In baka san Allah ba, ba za ka yi dogaro da shi ba, saboda za ka ɗauka kamar wani gajiyayye ne irinka. Amma in ka san shi, to za ka amince da shi kuma za ka dogara da shi. Amma in baka san shi ba, sai ka ringa gani kamar in ka dogara da shi za ka ji kunya, ko in ka fawwala masa. Da yawa mutane da baki za su ce sun dogara da Allah, amma in ka kalli aikinsu za ka gane ba su dogara da shi ba. Da yawan mu haka muke. So Allah ya sa mu dogara da Allah tabaraka wa ta'ala hissan wa ma'anan, zahiran wa batinan. Wato abin da ake so shine farko mutum ya san Allah, sannan bawa ya nemi sanin dokokin Allah, umarni da hani, umarni da hani. To sannan abin da ke ƙara wa bawa tawakkuli shine sana'a. Kaga a zahiri za a ce to mutum ya je yana sana'a bai dogara da Allah ba kenan, ko ya je yana aiki, ko ya je a to ai Allah ya faɗi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ya kamata ka zauna kawai a ɗaki Allah ya ciyar da kai ko? A Dogaro da Allah shine ka fita kasuwa. Ai umarni ne. Idan Allah yana da ikon da zai shigar da mu aljanna haka kawai, amma ya ce mi sallah, ya ce mi zakka, ya ce mi hajji, ya ce mi azumi. To idan duk abin da ya ce ka yin nan kai, shikenan sai ka ga ƙofofin arziki sun buɗe maka. Saboda haka mu dage da neman ilimi, sannan mu dage da sana'a, mu dage da ibada. Waɗannan abubuwan guda uku su ne idan mutum ya kiyaye su da kyau zai riski abin da yake nema. Wani lokaci mutane sukan ɗan damu akan ce, a to ai yanzu babban damuwa shine batun maganar ɗariƙa ɗin nan, ɗariƙa, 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 kuma alhali addini ya cika. In ka tambayi mutum dalili sai ce ai Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ba ita bace ayan ƙarshe da ta sauka Qur'ani, ba ita ba ne.
Na'am.
Ba ita ba ne ayan ƙarshe. Wato kamar yadda ko da yaushe za a ji muna faɗi cewa addininmu yana da makamai uku ne: Islam, iman, ihsan. Islam shi ke ɗauke da shari'a, iman shi ke ɗauke da ɗariƙa, ihsan shi ke ɗauke da haƙiƙa. To yadda abin yake, Islam wato inda shari'a take shine aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum akan shi. Daga saukan wannan aya ba ƙara saukar da wani abu na umarni ko hani da ya shafi abin da ya halal ko haram ba.
Na'am.
Tun daga saukar wannan ayan ba dama ka ce abu kaza halal ne ko abu kaza haramun ne, domin Allah tabaraka ta'ala shine ke halattawa, shine ke haramtawa da harshen annabinsa alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma bayan ayar ta sauka kuma kamun wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka saukar da iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah. Allah.
Bayan wannan ayar ta sauka kuma sai aka saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Allah Islam.
Wato abin da ake so a gane a nan, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya min ada'i ma aftaradtuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni ba da wani aiki da yafi soyuwa gare ni kamar ya aikata abin da na farlanta shi gare shi. To wannan faralin fara'id an kulle ƙofar su.
Na'am. Allah.
Ƙofar fara'id an kulle ta da al-yawma akmaltu lakum dinakum. To bayan fara'id ai akwai nawafil ko?
Na'am Sheikh.
Ko babu nawafil?
Na'am, akwai.
To akan nawafil ne Allah yake cewa wala yazalu abdi ko ma zala abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu
Na'am.
fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in ista'azani la u'izannahu wa la in sa'alani la udiyannahu.
Na'am.
Nawafil ke.
Allah.
Duk karamomin waliyai a nan wurin yake kewaya.
Na'am.
Ai karama ba wani abu ne, kudura shine karama.
Na'am.
Kudura, ikon Allah shine ke zuwa in ya sauka hannun annabi sai ya zama mu'jiza.
Na'am. Na'am.
Idan ya dawo hannun wali sai ya koma karama. Idan ya dawo hannun mumini sai ya zama ma'una.
Allahu Akbar.
Idan ya dawo hannun munafiki sai ya zama istidraji.
Na'am. Na'am.
Ko kuma ya dawo hannun kafiri sai ya zama istidraji.
Na'am.
To idan ya koma hannun munafiki sai ya zama ihana.
Na'am.
Al-qudratu wal mu'jizatu wal karamatu wal ihanatu wal istidraj.
Na'am.
Saboda haka ma'anan karama shine bawa bayan ya gama ba da farillai ya zo ya yi nafilfili, Allah tabaraka ta'ala ya so shi, ya zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama tabawan shi, ya zama takawan shi. To shine sai ka ga wali da ya ce abu ya faru sai ya faru.
Na'am.
Ba wai daga waliyin ba ne, daga Allah ne.
Allahu Akbar.
Daga Allah ne. Ai akwai hadisul kursi da Allah tabaraka ta'ala yake cewa a bawana Idan ka taho mini kana tattaki, zan taho maka ina sassarfa.
Na'am.
Idan ka taho mini da gudu kana sassarfa, in ka taho mini kana sassarfa, zan taho maka da gudu ne kuma.
Na'am.
Bawa na, idan ka zo min taki guda, zan zo maka zira'i guda.
Allah.
Wato ma'anan zira'i shine kamu.
Na'am.
In ka zo min taki guda, zan zo maka kamu guda. In ka zo min kamu guda, zan zo maka gaba guda. To irin waɗannan abubuwan su ne, ba wai su waliyan su ne suke sa kansu su yi wani abu, a'a, biyayya su ga Allah ne, sai ya zama da sun yi niyyar yin abu sai Allah ya musu. To wanda bai gane ba kuma sai ya ɗauka kamar su ne suka yi. To sai a samu mutane sun kasu biyu, wani sai ya riƙa ganin kamar su ne suke yi, wani kuma sai koma yana zagin su, an mai da su alloli. Su kuma ba ruwansu duka a ciki, Allah kawai suke duba.
Allahu akbar.
Allah suke duba, ya yarda da su ne. To na uku shine wannan ayatu akan ta ne aka saukar da suratul nasri akan nawafil. Kaga an kulle ƙofar fara'id, an buɗe ƙofar nawafil. Me nawafil? Zikirori na ɗari kullum.
Na'am.
An kulle ƙofar shari'a, an buɗe ƙofar ɗariƙa, zikirori. Shi yasa zaka ji iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, to fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Ɗariƙu kenan. To bayan nan kuma manzo Allah bai wafati ba sallallahu alaihi wasallam sai da aka buɗe ƙofar haƙiƙa.
Na'am.
Menene ƙofar haƙiƙa? Shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Abun haka yake, duk abun babu rudu a ciki.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tsara komai. Allah ya ba mu albarka shi.
Amin.
Madalla.